Mun zo wajen mai girma gwamna, membobi na kamar na makafi 15 ba su da aiki, sun gama makarantu, wasu masu digiri da NCE da diploma da sauransu. Mun kawo, mun nemi alfarma wajen gwamna. Gwamna ya mana alkawari ya ba su aiki. In Allah yarda, daga cikin 2024 May ɗin nan za su shiga cikin suna cikin civil servants, wato civil service na Borno State. Sun shiga civil servants na Borno State, cikin ma'aikatan na jihar Borno, dukansu 15 din. Ya ba da umarni a kwamishina na ilimi ya ɗauke su based on abin da suka karanta da kowa da kuma abin da ya dace da level nashi da kowa da ya karanta, da mai digiri zuwa abin da ya kawo ƙasa certificate. Ai ni kamar ni da nake tsaya gaban ka nake magana da ni, ina aiki a Borno State gwamnati, ina yi mishi aiki yau shekara 7, kuma malami ne a College of Business and Management Studies Konduga, ina karantawa a Special Education Department. Kuma mataimakina da yake gefe na, muna zaune da shi ɗazu, shi ma malami ne a makarantar makafi. Duka muna karantarwa. Dama shi alkawarin da ma'aikacin gwamnati zai yi wa gwamnati aiki kamar yadda aka bukace shi, ya bi dokokin aiki, shi kuma sai a biya shi. In Allah da wayan nan da aka ɗauka, dama cikin makarantu da ake zuwa na Najeriya da na waje, duka karatu akwai abin da ake cewa ana koyar da mutum ladabi. So duka nan Allah yarda za su yi aiki kamar yadda aka umarce su. Ina da garanti a kawai yawancin su ɗalibai na ne. Duka wannan 15 ɗin ba wanda ban karanta da shi ko ita ba a ciki. Na san inda suke, kuma na san za su delivering assignment da gwamnati ta ba su, insha Allah. Dama yawanci ana yawanci magana cewa 'yan arewaci sun fiye barace barace. So yadda ya samu ya dama ya karatu, in aka ɗauke shi aiki, ai baran dama yana zama wato ƙarshen plan Z ne a wajen nakashashe. Idan har ya karatu, ka ba shi aiki, in Allah yarda ba zai bara ba. Dama mu kuma Borno ba bara muke yi ba. Mun samu wajen shekara 4.5 ana ba mu 30,000 30,000 a wannan gwamnati. So dama ban ma bara. Da aka gama karatun kuma ya ce a ba su aiki.